Akwai wani mutum daga cikin Farisiyawa mai suna Nikodemu. Shi jagora ne na Yahudawa. Wata dare Nikodemu ya zo don neman Yesu. Nikodemu ya ce wa Yesu, "Mun san cewa kai malami ne wanda ya zo daga Allah. Domin babu wanda zai iya yin wannan alamomin sai idan Allah yana tare da shi." Yesu ya amsa,
Sai an haifi mutum sabo, ba zai iya ganin mulkin Allah ba.
Nikodemu baya fahimta abin da Yesu yake nufi. Don haka ya sake tambayar Yesu, "Ta yaya mutum zai iya haihuwa lokacin da ya tsufa?"
Sai wanda aka haifi da ruwa da Ruhun ba zai iya shiga mulkin Allah ba. Abin da aka haifa daga jiki shine jiki, kuma abin da aka haifa daga Ruhun shine ruhu. Dole ne a haife ka sabo. Domin Allah ya so duniya haka nan har ya ba da ɗansa na ɗaya kawai. Duk wanda ya yi imani da shi ba zai halaka ba, amma zai sami rayuwa ta har abada. Domin Allah ba ya aiko da ɗansa cikin duniya don ya hukunta duniya, amma don ceton duniya ta wurin shi.
Hello, Christian.